Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu yi muhimman bayanai da kuma fashin baki. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya wuce da kuma hasashe akan wanda za a yi nan gaba. Haka zalika shiri ne da kan hidda mutane cikin wato wasu bayanai ko lamurra da sun ka shige musu duhu. Shiri ne wa kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu wato cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani da gangan. A cikin wannan shiri muna maraba da gyare-gyare ko kuma shawarwari. Haka zalika muna maraba da tambayoyi da kuma wato ƙalubale. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Chadi, Kamaru, Nijar, Libya, Burkina Faso, Senegal da dai sauran ƙasashenmu na duk duniya shan sauyin da ake sauraron wannan shiri ko ake kallonsa.
Na'am, na'am.
Haka zalika muna miƙa godiyanmu ta musamman wato ga ilahirin masu kallo kuma masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe.
Na'am.
Wanda Shamsu wani jiya ya ce mun yi minti 10 muna maula kafin mu fara shiri. Wani ne wanda Allah ya jarrabe shi da son shirin ga, amma hassadan mu kuma ta yi mai yawa, shi bai iya hankuri bai kalla ba, kuma bai iya hankuri bai zagi ba. Ni na rasa irin wace irin jarabawa ce Allah ya mishi.
Ya yi minti 10 ana maula, shi kuma ya yi minti 10 yana kallon maula.
Yana kallon maula. To, ko yanzu dole sai mun gaida mutanen mu Shamsu. Dole sai mun gaisuwa duk abin da kuma zai ce ya ce yau kuma sai dai ya ce wani abu. Yanzu za mu hara da Alhaji Nafi'u Dogon Dila Na garin Gusau, muna yi masa fatan alkhairi da inda yake.
Dila na garin Gusau.
Wato da Alhaji Yahaya baban yara na Sokoto, shi ma muna yi masa fatan alkhairi. Haka zalika akwai Alhaji Hali Custom da Alhaji Nusa mai agogon hannu da Alhaji Babangida. Akwai Alkasim, shi ma muna gaida Alkasim Shamsu.
Na'am, sosai, tabbas. Tabbas.
Haka zalika muna gaida wato mai suna Alhaji Usman Shagari. Idan muka je Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai kuma Alhaji Ahmadu Gari mai mota na Kaduna da kuma wato Alhaji Ali mai zinari na Gwagwalada. Haka zalika idan muka karkata mun ka dawo nan Kano, da kowa da kowa da ke cikin garin Kano kaf.
Kaf. Kaf.
Muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba, da manya-manya da yara da maza da mata.
Haka zalika Haka Katsina kaf.
Da Katsina kaf muna gaida kowa, da duk sauran sassa na faɗin Najeriya muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba Shamsu. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin tsundum, duk da mutumin muna can yana kallon maula ga har yanzu bai bari ba. Muna gaida Star Coach Sanusi na Gunhon Dangara wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa shi ma a cikin wannan shiri. Akwai shahararren ɗan damben nan wai shan salan ko kun yi dambe da Buba Kiski?
Wai, a to ai ni na rabe da Buba Kiski ko ma ba ta yawa. Ya za duk wanda ya bige ka gaban matarka, wallahi da inda ka haɗu da shi baka yi mai. Na rantsa da Allah yana gaya wa duk wani effort naka sai ka zube shi.
Shamsu, Buba bai yi.
A kai ina, Allah kiyaye.
Kai Shamsu, anya ba sai an tara tsohuwar bataliya ba.
Wallahi ni dai in Allah ya da babu yadda za a bige ni gaban sarakunne na da kannan matata wadda kuma ban ma aure ba.
Ka buɗe baki ka ce dan dambe kake.
Kuma in ce dan dambe nake, bai yiwa wallahi.
Ta muna gaida Buba Kiski na wato Tudu, shahararren ɗan wasan nan da sun kai wasa da Bello Jakaya ba. Shamsu, akwai abubuwa guda biyu da nake so mu tattauna, amma gabanin mu shige su akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu yi magana a kansa, Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Yansu wato amfani da kafafen yada labarai ga 'yan dambe don su maida ma 'yan uwansu 'yan dambe martani ko su ci mutuncinsu yanzu yana so ya zama ruwan dare. Wasu ba ma iya 'yan dambe 'yan uwansu ba, har da 'yan kallo suna hawa su yi ma irin wannan wato cin mutunci. Kwanakin nan dai akwai wata hira da abokin aikin mu yayi da Dogon Kyallu da kuma wani martani ya haye maganganu kan Ali Kanin Bello, wanda shi ma Ali Kanin Bello ya ɗauke su da zahi.
Shi ma mai da mai.
Ya zo ya yi wani martani.
Shi ma mara Dogon Kyallu ya yi, sai ya zama na cewa
A'a, ya yi wanda wanda kuma Ni dai ana wa tunani, Shamsu, gaskiya hakan ba daidai ba ne a Me za ka ce kan wannan kafin mu tsallaka mu je ga maganar mu ta gaba?
Bai kamata ba gaskiya. A su biyun nan, duk wanda zaka zo magana akan shi, a tsakani da Allah, idan ka da ɗaya gefe akan wata magana, ba ka yi adalci ba. Abin da ya kamata kawai ka gaya masu cewa Dogon Kyallu dai ya sarauta dambe.
Sarki ne ko da Ko da ko ba shi ke sama ba.
Sarki ne. Ko ba shi ke sama ba, sarki ne.
Sarki ne, ana ce mishi sarkin dambe.
Da shekaru ga wannan harakar ta dambe, wanda ya cancanta dole dole a girmama shi akan hakan.
Ba yaro ba ne.
To haka zalika shi kan shi Ali Kanin Bello, currently ma yanzu shi shine sama.
Shi shine sarki.
Shi ma kuma ya kamata a ce ana girmama shi akan hakan. Wanda a hakan da suka yi, bisa ga tsakanin da Allah, bai dace ba. Bai dace ba. Wanda kamata ya a ce ku aka zama abin kwaikwayo. Kamata a ce yara ne kuka ga suna irin wannan abin, ku sai ku zo ku yi musu magana, ku hana su daina.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce ku kuka yi ba.
Ko Turai da boxing da UFC, akwai wani abu da ake yi wanda ake ce mai trash talk. Ka faɗi in faɗi, mu dan a ɗan yi, amma wasu mahiyancin su sukan ɗauke shi ma a matsayin raha su can tsakanin su don su ƙara ma wasan zahi a zo a kalli dambe.
Gaba a ga kowa ya ɗauki wuta ne wannan.
To da haka ne sun
Da haka ne, da wannan zumman ne.
Eh, to da sai a ce ba laifi ba ne yan wasa ne su yi wannan.
Da babu matsala. Don abin da ya kamata Yawa, kamar irin kamar gashi Dogon Kyallu misali, sai ya ɗan yi abin nan ɗan, Allah ya kai mu bayan sallah.
Yawa, ya alwashi kan Ali.
Ai sai na bubbuge shi kaza kaza. Shi ma Ali ya zo ya alwashi shi ma cewa to tun da ya ce sai ya bubbuge ni, ko sai na ƙara mai kaza kaza.
To kaga 'yan kallo za su so su ga ya A wannan damban.
To a zo a ga ya za a ƙare. To amma sai ya zama na cewa a wanda cikinsu babu wanda ya kyauta. Ka daina magana ɗaya. Iya abu guda dai zan yi magana ko biyu. Na farko, a Dogon Kyallu magana shi ba ta kai munin wanda sarki ya ba ma.
Ba ta kai ba.
Amma iyaka me, akwai wani abu wanda da ka san ina jinjina ba Dogo Mai Takwasara akan haka. Ina jinjina ma Garkuwar Cindo akan haka. Me wannan? Duk lokacin da aka zo ana magana, aka ɗauko ma magana Alƙanan Bello, kamar kwanakin nan ma yana gani ga TikTok inda an yi magana, shi Abubakar Adam Hoto shi ya yi wannan firar. An yi magana inda Dogo ke nuna cewa in aka ce yanzu an cire rataya ga dambe, shi Ali ba ta kyauta ba, a kyauta mai ba da sauransu. Ya ce ko Ali ke yana ɗunguje shi, jarumi kenan. Garkuwar Cindo, akwai hirar da na ji an yi da shi, abinda Garkuwar Cindo ke cewa, to shi yanayin damben shi ne haka, sai ya riƙe mutum sannan ya bi. Amma ya ce a'a, aini wallahi kisan da Ali ya min, ɗaga ni ne ya bige, a ko kuma ture ni ne ya yi. To wannan shi ake kira jaruntaka, tsantsar jaruntaka. Wanda shi kuma Dogon Kyallu sai gashi ya ce an tura wani. Wanda duk kaje yana magana Ali, Ali, Ali dunguza, Ali kokuwa, wannan raki ne, ba jaruntaka ne ba. Wanda shi ina so ya dinka share wannan abin. A kamata ya ce da kokuwar tashi da komai, bayan sallah ni sai na buge shi.
Wannan gaskiya.
Yawwa, normal. Na biyu, Dogon Kyallu ya wata magana, duk wanda zai je takaici na duniya takaici na banda matsala akan haka. Ya ce akwai yan jarida da ba sa kashe-kashen da ya ba zai ci musu uwa.
Shi Dogon Kyallu?
Eh, yanzu don Allah wannan kan magana ta kamata? Dogon Kyallu, mahi yawan damben da kai cikin Kano ne. In ni ce da ni kake ba da ni kake ba wallahi. Saboda ni dai na san damben ka nawa ne ɗauka duk shekarar nan, damben ka biyu na ɗauka. Ya yi da Ali Kanin Bello, ya da Musa, ya da Dogon Sisko, ina jigo.
Ya yi dambe da Dogon
To uku su kaɗai na ɗauka wallahi. Ɗaya kuma kawai aka bige ka ciki. Baka yi kisa ba gabana, ya buge Musa a gabana ɗaya. Duk sauran abin da ya Dogon Kyalwe da waɗanda duk ya bige, kamar misali, ai ka san ya bige bige sosai ma. Ni dai babu wanda aka yi gaba dan haka ni I am not among, wallahi ban ciki. Amma Kano dai mafi yawa Kano ne da Maraba iya dambe. Kano ma dai za a ce ai.
To.
Yan jarida za ka ce ya ce zai ci musu uwa. A that time kuma shi Abubakar Adam Funtuwa dariya ne je na yi. To wannan shi kan shi maganar gaskiya, kai ba ƙarami ne ba. Ga shekaru dai kai ba yaro ne ba. Haka zalika ga dambe, kaya sarkin dambe. Ko mutum ya so ko ya ƙi, ga sarautar dambe sai an sanyo ka.
To, Shamsu,
Sannan kuma kana da girma har yau, sannan Allah bai walakanta ka ba, yanzu kana damben nan.
Bare ma ni.
Na'am, wannan shine ni dai bayani na ne dai gaskiya.
To, bari ma wata magana dangane gaskiya ban ji ma wannan maganar ba gaskiya, don ko na ji ta ni dai ba za ta dame ni ba.
Wannan abin ni dai ban ji daɗin shi ba haka.
Ni da muzagi da yabo gare ni, na sha faɗa wa mutane, ni na rance da Allah duk abu guda ni ɗauke su.
Babu baƙo garan. Da ka zagan da ka yabe ni, wallahi tallahi ni babu wanda a baƙo garan. Ko datuwan kenan. Sannan kai ke yin shiri kana kundin wane kundin wane. Kayi kundin Dogon Dogo, kayi kundin Jiniyo, kayi kundin wa.
Inda shi ma sarki ban so ya zo ya tanka saboda ai kamar abokan wasa ne.
Ko ba haka ba, shi ma ai da yana da Abokan shawara ai dukansu ba za su yi irin waɗannan Amma still
To tunda ko a fili suka haɗu yana ganin suna da wasa tsakanin su haka da dai sauransu haka.
shi Maganganun da ya yi A shi Dogon Kyallu yake cewa ni abu biyu ne cafka cikin magana cewa tunda ya yi mai abubuwan da ya yi mai sai da aka yi mai kisa eh.
Shi Ali. Nan cikin hilin. Kuma ya zo ya bige Dogon Dogo.
Ya buge ya tura Dogo sai da aka yi mai kisa bakwai kaza kaza kaza.
To ya za a ya zauna lahiya?
Shin menene abin tashin hankali cikin wanga? In ka san cewa baka yi imani da Allah cewa aikin da ya yi shi ya kama ka, ai da aikin na amfani tun ranar zai yi mai aiki. Ko ba haka ba? Tun ranar sai to kai Ali Gada Bello miyan naka yi ta zage-zage wanda an yi abu gabanka da an ce sai ka Allah ya tsallakar da kai ka wuce.
Sosai. Gabanka to sosai ka zo ka samu sa'a.
To koma ka yi zage-zage na mi?
To that means kai Allah ya baka sa'a to me na zagi?
Sannan kuma kowane ɗan dambe Inda Ali ya zauna ya tunani wa abba a kashewa.
Babu.
Sannan shi da an kai mai kisa kusan bakwai shi Ali shi nawa an kawa Dogon Kyallu?
Shi ne.
Shi kuma wai mai asiri.
Shi kadai nawa ya mai nan wannan shekarar?
To shi kuma wai mai asiri.
Ali
To ya kamata ku riƙa tunani idan mutum ya yi magana ba wai yadda ya yi magana za ka ce dole sai ka bashi amsa.
Sai ka bashi amsa akan haka ba wanda yake shi sarki ya zo yi maganganu wanda ni ban ji daɗi ba duk da dai komi ni dai ya bata mara amma dai Sosai.
Ko ba haka ba? Yanzu ka diba Ali Kanin Bello wannan shekara. An yi mai kusan kisa bakwai. Garkuwar Cindo.
Biyu ya mai.
A'a, shi Garkuwar Cindo an kashe shi kila ya kai kisa biyar ko da bai yi faɗuwa bakwai ba.
To ko Ali ɗaya huɗu ya mai.
To ko da bai ga Musa ga Dogon kullum.
Ba a ga dai a yi kullum. Shidda kenan kawai nan dai.
Shidda kenan ko?
Eh.
To yana ga sai to shi ya yi faɗuwa shidda, shi Garkuwar Cindo da ba a ce wani mai asiri ya faɗi ba.
To ga gani. Kuma shi Garkwacin da bai taɓa tunanin wallahi wani na iya mai asiri ya faɗi ba.
To ga Alasan faɗuwa ta shi ma ta kai bakwai. An ce To kai alimi an towa kai ta zage-zage don an ce haka nan.
Ta kai bakwai. Sannan Ni kan yawwa ni abin da ma na na yi tunani wasa ce wanda na san suna da wasa tsakanin su.
Duk wasa ce duk wannan Abin nan To,
Wanda idan ya ce haka nan sai ka ce to ni ba tsahi ka je kai ba da bokancin ka, ni kuma da Allah nake takama. Shikenan kare mutum baki yayi. An ƙare.
Kuma sai ku yi abin ku da raha to in ka isa Bayan sallah mu
A wuce wurin. Ka zo mu haɗu ai mu yi sai a yi da raba rabewa ya fi.
Wannan shine, amma kana zage-zage menene na kuto kuna ta zage-zage kuna manya da ku.
Wanda ku ya kamata a yi kwaikwayo da ku.
Sannan
Don haka don Allah ku yi kowa idan za ku yi abu tsakaninku. Yadda ka san kai Dogon Kyallu da kai Ali tsakaninku fa kowa jarin wani ne, in dai baka buƙatar shagon kai kama da wuta ya ƙone rumfarka, to kake buƙatar wani abu mara kyau ya samu dan uwanka.
To idan Shamsu, idan shirin da mun kai kila ba mu sa kashe-kashen Dogon Kyallu shine abin da ya bata mishi rai misali kila tunda an taba hali an taba Garkuwa, to ai haka san shi ma Dogo Mai Takwasara ba mu taba shi, a Dogo yayi nashi.
Duk tsakaninku. Dogo ya ce wani abu?
Dogo bai ce komai ba, amma dai bisa adalci za mu tattaro tsaya.
Matarihin da Dogo ya aje daga fara daga wasu shekaru zuwa yau Dogo Mai Takwasara.
A'a, muna magana na wannan shekara ne ba wai ma na tarihi.
Ok, to.
Gobe za mu tattaro kashe-kashen da Dogon Kyallu yayi don kakkaci muna ba shi kenan ba.
Nan ne.
Kashe-kashen da yawa ga shekara shi ma mu haɗi ya ba shi adalci ba da waɗanda an kai mai.
A to To da waye da waye buge wanda zan ɗauko in ce zan yi kundi ne na wannan shekara? Waye bige?
To za mu dai duba mu ga abin da ya kamata mu gani.
Tunda yanzu in ce zan yi kundi ne fa su Junior Ramadan, su ayi kullun, su Alasan, duk sai na san su cikin wayanda sun bibbige shi. Yanzu haka nan in na kuma wani magana ne daban. Amma duk da haka ne Allah ya sa muna raye za mu kawo su yadda aka yi bayani.
Za a yi kundin Dogon Kyallu da duk wani dan gurma da yake gani misali kila ya cancanci a yi mai ba a yi mai ba ko ba mu yi magana shi ba.
Insha Allah za a yi.
To za mu ma dan taɓa magana Dogon Kyallun a taƙaice kafin mu shiga shirinmu na gaba. Shamsu, mu ba mu cikin azumi muke, mu ba mu rigima da kowa, kowa a ce mu ma mun yahi mai. Shamsu, wannan shekara idan muka duba damben da Dogon Kyallu ya yi, tunda misali korafi ne cewa ya kamata a taɓa jarumta ta ko ba haka ba?
Na'am.
Ya dawo wannan damben bayan wasu shekaru.
Na'am.
Ya daɗe bai yi wasa ba.
Na'am, haka ne.
So kuma ɗan Liti yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ƙarfafa ma 'yan dambe gwiwa cewa lokacin su bai ƙare ba.
Bai ƙare ba sosai tabbas.
Ya kamata a ce sun dawo sun a sake jarraba kuma ya ba su ƙwarin gwiwa a shiga da su training da sauransu.
Eh sosai, haka na da kyau sosai.
Wannan ina tunanin shi ne Dogon Kyallu yana ɗaya daga cikin waɗanda kila shawarar ɗan Liti ta sa ya dawo wasan. Mu duba cikin Kano da ya dawo. Menene gudunmuwa ta kashe-kashe da Dogon Kyallu ya yi wannan shekara? Mu duba kashe-kashen da ya yi wurare da dama kafin mu je wurin da waɗanda su an kai mai.
To Na san dai, na san ya bige Musa.
Ya kashe Musan Gyalange.
Na san ya bige Dogon Sharif.
Ya buge Dogon Sharif, wannan gaskiya ne.
To. To can Kano a ya yi kashe kashe, amma ni dai su ɗaya ne riƙe gaskiya ne ni can.
A'a, ba To Gaskiya ko ni su ne riƙe amma
A kwanan nan bayan Boka ya bige wannan Shagon Babba ya bige shi. Akwai wanda ya bige, ban san kowaye ba.
Eh, gaskiya ne, damben shi da Bahagon Sha'aban, shi ya kashe Bahagon Sha'aban ko shi ne Sha'aba a Bahagon Sha'aban ya kashe Bahagon Sha'aban ko? Eh, wanda Bahagon Sha'aban ya je kai sara ya bugu kuma ya wajen buhu ya faɗi.
To. A'a.
Eh, ya
Dogon Kyallu ne can bayan bugo.
A'a, Sha'aban ne ya kashe Dogon Kyallu. Ai za mu je kashe kashe.
A'a, okay, kwanan nan, oh, to ina ganin shine kisan da aka yi na ƙarshen nan.
Ya kashe Bahagon Sha'aban. Kaga ya kashe Dogon Sharif, ya kashe Musan Gyalange.
Musa. Ya kashe Bahagon Sha'aban.
Ya kashe Bahagon Sha'aban.
Ba su ɗaya ne ba gaskiya, ban tunanin su ɗaya ne. Amma dai gaskiya ban cika ban tuno su gaba ɗaya, amma dai da wuya yana iya tuno sauran, amma dai na san ba su kaɗai ne ba ila.
Ya ɗan yi dai Gaskiya ne kenan. Eh, to ko da dai akwai dai wasu kila, ni dai duk Kano da ya yi su. So shi kuma dai wannan shekarar bayan dawowa shi gaskiya ya zo da jarabawoyi sosai ga shi harkar damben nashi, ya zo mishi da barkwanci.
Don ko Ali na san ya mai uku shekarar nan ko?
To Ali Kanin Bello ya kashi Dogon Kyallu nan
Kano, Maraba.
Ya kashe shi Maraba kuma ya kashe shi Sakkwato.
Sakkwato.
Sai kuma Shagon Babba ya mai kisa biyu.
Eh, mahaukaci Shagon Babba ɗin nan.
Eh.
Haka zalika kuma a Junior Ramadan ya shi ya hidda shi damben sarauta.
Junior Ramadan ya mai kisa biyu. Junior Ramadan ya mai kisa biyu.
Sosai.
A kullum ya mai kisa guda. Alasan ya mai kisa guda. Sakwara ya kashe shi Bini.
Dogon Sharif. Ok, bai bige shi ba ko Dogon Sharif? Ok, ba wani lokaci.
bai kashe ba. Sha'aban ya buge shi har ya faɗa.
Ok, Sha'aban ya bige shi.
So kusan dai kisa 12 nake ga. Lisa. To, yana yiwuwa ma akwai don Shagon Boka, na ga sun yi dambe da Shagon Boka. To damben ya yi kisa dai, ina ga ko shi ya buge Shagon Boka din ko yaya ne ni dai. So ga waɗanda suke korafi ba mu taɓa jarumtar kisa To sai ku aza kan skeli, sai ku gaya mana ina ya kamata mu sashi, na ɗaya ko na biyu ko na uku a cikin jarumta.
Kisa biyu Shagon Babba ya mai yayi. To za ka ji Tsakanin Allah da ka ji.
sauke Alasan.
Eh, a'a ba wallahi ba ma magana zan yi ba.
Mu bata dai haka.
Wallahi tsaya ka ji. Wallahi tun ranar da aka yi magana zuwa yau, ko kusa ban danganta maganar da sai da na yanzu wallahi billahi sai da kai magana da na fahimto inda magana ta yi.
A, gaskiyar magana To ai ka So ka san Kanin Ahmad Makera kake, ba ku da hange ka gaba ɗaya, ku ba ku da lissahi.
To ba matsala.
Ni kana haɗa min magana, na san da mu shike magana ta gaskiya, kan ka ji wani abu, amma kuma ni ni dai na yahe mai in ma ni uwa ta ce zai ce ka san akwai wanda ya man tsaya, akwai wanda ya yi zagi ma har wanda ya yaka gare mu, kuma mun wuce mun yahe mun bar wannan abu.
Tabarallah. Madalla. Aminu,
To ballantana wanda ma cewa ya zai yi bai ma aikata ba.
Ka gane?
Kuma na san nuna mun kai dai ina kashe shi.
Cikin waɗanda ɗan Liti yake magana cewa su dawo ɗin nan. Wallahi gaskiya ni na buƙaci a ce na inga Dogo Mai Takwasara yana tirena, a ce shi yana daga cikin waɗanda za su jona tirenin su dawo.
To ai ya yi bayani Ai ɗan Liti ya yi magana, ya ce Dogo Mai Takwasara shi yana da yaƙini har yanzu Dogo fa bai lalace ba.
Ni ma yaƙini na kenan har yanzu Dogo har yanzu akwai Dogo.
To in ka To abinda za ka lura, Shamsu, ba kowa fa ke da full time yanzu ya yi dambe ba. Dogo iyali gare, akwai haƙƙi na kula da iyali, kuma akwai haƙƙi na taya ga nemo musu.
Eh, haka haka.
Sannan ana noma, Shamsu. Wani in baya nan wa zai kula mai da harkar noma ne da sauransu, musamman in kana da tanadi kenan.
To haka ne, amma da shi Dogo Tsaya
Tunda kaga cikin 'yan dambe akwai wanda ko gona bai da. Yau wato mu yi magana ta gaskiya.
Tsaya ka ji. Shi Dogo wani lokaci ne Allah subhanahu wataala ya kama yanzu wanda dan dai sana'a ce wadda ana samun kuɗi gare ta.
Wannan gaskiya ne.
Noma da ake magana can gida, wannan shi Dogo ba sai ya je ya noma da kanshi ba.
A'a, ba wai kowane ba, ai ba kowane noma haka tura kuɗi ka ce ai ma ba ka nan ba, Shamsu.
Ina da ka bari in sauka ai.
Yanzu dai ka san wani abu ne, Mu sauka kan wannan.
Ka bari in sauka. Ali Kanan Bello, yadda Ali Kanan Bello yana da iyali, yana dan damben shi, buga.
To yana dawowa yana noma ai.
Sai shi Dogo ya riƙa yin haka, amma Dogo bai dambe sosai yanzu.
Da kai ne.
Ni kuma ina da bilibin cewa ni fa dan lalacewa ta dambe ni ban ganta ta tare da Dogo ba, Dogo Mai Takwasara ba ne.
To, bari mu duba maudu'in mu. Jama'a, har yanzu dai kuna cikin wannan shirin namu na wato sharhin dambe, inda muke kawo muku bayanai. Ban ma shiga maudu'in mu ba, lokaci ya tayi, Shamsu. Masu buƙatar memory card ɗinmu waɗanda za su saurari waƙoƙin dambe ga sallah, tun daga ɗan Anaci har zuwa Abdullahi Wazirin Ashafa, har zuwa Sufiyanu, har zuwa ɗan Gwamba da Waziri ne, su Abamu, su ɗan Balade, su Mamman na Burgi, Ɗan Kambu. Ga sunan dai tsohin makiɗan nan, to ku tuntuɓe mu tun daga na Rambaɗa har zuwa wato mawaƙan yanzu, duk ban san na yanzu ɗin ba, masu kokarta na gargajiya dai masu yi ana yi musu an.
Aminu, akwai magana guda da nake son yi. Akwai abubuwan da ban jin daɗin su. Ya Kaji.
Ina zuwa.
Bari in gama.
Kai ƙarshe, bari ina tallata wannan hajar ne. To saboda haka mai buƙata, akwai tsohin dambe, akwai Best of Jamus dambe na bidiyo, akwai kuma Best of Gurumada. Ga mai buƙata kashi kashi ne kusan kwara dubu dubu cikin su. Kahin za mu shiga maudu'in mu na gaba, amma kai magana da kace kana so kai a taƙaice shan su.
Game da 'yan jaridan mu.
To.
Wataran 'yan jarida suke aza wani hanya ya sanyo mutum ya ci mai mutunci.
A wannan A wannan ba magana nan wurin ba.
Ya yi daidai. Allah ya taimaka, mu ci gaba da shirin da ke gaban mu.
Shamsu, akwai magana biyu da ya kamata mu yi, ba mu san da wacce ko wacce tana iya ɗauka kwana 3 ko zuwa 4 muna yin ta.
Na'am.
Za mu yi duba akan 'yan damben da ake sa ran tauraruwarsu za ta haska da dalilai da hujjojin da ake sa ran cewa tauraruwarsu za ta haska.
Na'am.
Sannan akwai kuma dambe-dambe wasu da sun ka kwana da kuma waɗanda ba a taɓa yi ba da kuma waɗanda ya kamata a yi Waɗanda ake sa ran cewa Ya kamata a yi su, kuma waɗanne dambe ne muke kake buƙatar ka ga an yi?
Amma ba a yi ba. Yawwa, ya kamata a ce an yi su.
To wane cikin su biyu za mu fara?
To.
Dan damben da muke hasashen cewa za su iya zama wasu gwanaye a wannan shekara ko kuma?
Eh, to muna yin mu fara nan ɗin.
Nan za mu fara?
Eh.
To mu je gidan Gurmaɗa.
Na'am.
A ɓangaren Gurmaɗa, Shamsu, waɗanne 'yan dambe ne kake sa ran cewa a shekaran nan mai zuwa tauraro su ta haska?
Na'am.
Abin kashi biyu ne. Akwai waɗanda ƙila sun yi deforming, ka san Bature ya ce akwai waɗanda ce abin da aka ce ma deforming, kana ƙoƙarin ka wasu 'yan dalilai su sa ka zo ka bar ƙoƙari.
Na'am.
Ƙila a sa shekara mai zuwa ƙila ana sa ran ka farfaɗo. Akwai kuma waɗanda sabbin jini ne tasowa suka yi. To muhara da sabbin jinin. A cikin sabbin jini na Gurma da waɗanda ka gani ƙila waɗanda ba su yi fice ba, Shamsu, dawa dawa kake sa ran?
Sabbin jini.
Waɗanda za ka ga su yi breaking su ɗan shigo duniya ta san su wata shekara, waɗanda kila sun ɗan fara ƙoƙari yanzu, shekara mai zuwa kana sa ran cewa za su yi abin nan.
To. Rikici gab jirgima kenan wai.
Suna da yawa.
Abin da nake tunani shine a matasan Gurma nan sosai. To idan aka ce yanzu za su yi, za a tunanin za a yi yanzu. A to sai dai in ce kila su ƙara.
To.
Saboda kaga kamar misali in na yau ƙasa, misali zan iya ɗauko ma kamar abin da ya shahi irin Bahagon Washa misali.
Bahagon Washa.
Wanda Bahagon Washa ba za ka ce yanzu zai abin nan ba. Yana da buga damben shi. Idan ana magana kamar misali a yanzu zan ɗauko kamar wannan yaron Bahagon 'yan sanda ɗin na yaron nan bakin nan. To a'a, baka san me zan faɗa ba, makamancin shi zan ɗauko a Gurmaɗa in kawo shi a matsayin waɗanda ke to gaskiya ni ban san su da yawa ba waɗanda zan ce haka nan, saboda kaga idan na ce irin su Bahagon Buma haka, Bahagon Buma duk abin da ake buƙata ya fara yi. Ida buwa abin nan ne zai yi.
Ai na yi ma ga matashiya ne ce waɗansu su sun fara.
Eh, to gaskiya waɗanda suka fara ne.
ida hitowa za su yi. Wasu kuma ɓoyayyu ne, kila damben ƙauye yasa ba a san su ba ko da wasu dalilai, su ma muna iya mu kawo su.
To gaskiya kaga Bahagon Buma ni dai a ɓangare na yana ciki. Ya fara. To gaskiya ina kyauta zaton yanzu kuma a wannan shekarar in dai abin ya je lalle lalle Bahagon Buma zai matakin dambe shi zai iya kai inda ake ne. Shagon Jango ya fara.
A'a. Mu tsaya kan Bahagon Buma kafin mu je ga Shagon Jango, ai suna da yawa. Da shi Shagon Jango hitacce ne, ba na cire shi daga cikin wangalis. Hitacce ne dama, ya riga ya tafi sama.
Amma har yanzu akwai abin da yake buƙata ya zo yi.
Bahagon Buma. Bahagon Buma, idan ka ce Bahagon Buma, mu duba girma ne, mu duba zati ne, mu duba kuma quality ne.
Quality ne da Had lafiya da sauransu duka.
Kana ganin lokaci yayi da Bahagon Buma zai iya dambe da irin Alasan, Autan Mamman, Ali Kanin Bello, su Musan Gelange da sauransu?
A dai cire ali ciki misali, a cire Ali ciki. Amma dai duk waɗannan ɗin gaskiya abin da nake tunani idan dai har abin ya je daidai, dalili ko shine yaron nan yaro ne mai cikakken lafiya daidai gwargwado, alhamdulillah. Duk wanda ya sani idan ya duba zai gani yaron nan yaro ne mai cikakken lafiya. Sannan kuma yaro ne mai dambe, sannan yanayin damben shi idan gani ya ga kuma yaro ne mai korawa.
Yaro ne mai kurawa sosai, wanda a bejin tsoron dambe, bejin tsoron dambe. To dai gaskiya daidai gwargwado ni dai ina rigadin ɗin shi da girmama shi akan cewa lalle lalle idan dai haka ta miƙe aka ci gaba a haka yadda yake. Sannan kuma akwai waɗanda ya dambe da su wanda shi ma still hujja ce wadda za ta iya nuna haka. An zo lokacin kaga dogon ɗan tagaya ɗin nan ya zo ana ta iyo, yaron nan shi ya zo ya bige shi.
Gaskiya.
Ya bige Bahagon Shagon Shago. Uwa uba, ni dai na ga ya dambe da ai kullun nan a gabana.
Gaskiya ne.
Ai kullun bai bige shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wanda a to ka kamar zan in na hada zan iya cewa to kenan ashe duk wanda zai iya dambe da ai kullun yadda kuma dambensa ya kasance shekarar ta wuce, to yanzu wannan shekarar da muka shigo zai iya kai masu Alasan ne. Gaskiya zan iya cewa haka. Idan dai har abin ya je sosai Shine magana, duba da na gaya ma ciki yaro ne mai cikakken lafiya daidai gwargwado.
Idan ya ƙara cin abinci, ya ƙara ƙwari. Ta.
Yana da wannan ɓangaren gaskiya.
A ɓangaren Gurmada still karo mana mutum biyu da su za mu rufe, sai gobe za mu shiga Jamus.
To ni akwai a yaro ɗaya shi ma.
Wane ne?
Wanda ana kiran shi Bahagon Ucu.
Bahagon Ucu.
Wanda shi kan shi na ga yanayin damben shi, kuma shi ma tsoron damben bai da shi. Wanda dun duk ya kai a shekaran nan lalle na ga duk da a dai ma magana komai ya bi Junior, ya bi Shagon na Dada. Duk wanda zai iya bige Junior ya bige Shagon na Dada. To ban tunanin waɗannan sauran a ce ba zai kai gare su ba. Saboda ni, saboda ya biyo hanya ne, ya ɗauko hanya ne.
Gaskiya ne.
Idan dai har ya miƙe da haka, to gaskiya duk wanda zai bige Junior ya bige Shagon na Dada da irin wannan lokacin da muke ciki, duba da cewa Junior babu wani wanda ake ji da shi na duniyar dambe wanda Junior bai dambe da shi ba, babu shi.
Gaskiya ne, Babu shi yanzu kam.
Babu shi.
Babu.
To tun da har ya kai ga haka, to lalle Bahagon Ucu na ciki.
Ya
A Shagon Jango da ka ji na ce ma har yanzu akwai saura.
Ta.
A cire waɗanda Shagon Jango ya ce zai dambe da su ne akan girmamawa. A yanzu ina son mutane su fahimta. Shagon Jango bayanin da ya yi kashi su da Junior Ramadan da su a yi kullun. To tabbacin cewa lalle lalle ya hito a wannan shekarar, abin da muke buƙata shine sai mu ga maimaicin damben shi da wayannan ɗin yanzu. Ka san me yasa? Saboda akwai wannan nagari a comment ɗin shi ga wani bidiyo cewa duk bugewar da ya musu can baya ne, amma yanzu a zo a yi mana a gani. To shi a wannan ɓangare yana da abin da ya rage still wanda ya kamata a ce ya proving, wanda ni dai na san bai jin tsoron dambe guda ko ɗaya cikin su zai yi ko gobe ta kama.
Gaskiya ne.
Wanda idan ya yi ga Alasan yana ciki.
Gaskiya ne.
Ga Alasan yana ciki, wanda ishan Alasan da shi maganganu ne da yawa wanda ba nan dan su ba, amma dai lalle shi ma akwai inda ya kamata a ce ya yi proving wannan shekarar cewa lalle lalle ya kai. Su ne wannan mutum ukun.
Ta.
Junior, a yi kullun da shi Alasan, babu wanda bai dambe da shi cikinsu ba.
Gaskiya ne.
To dan ya tabbatar mana jaruntakar kamar yadda su magoya baya suke cewa, to ya kamata a cikin shekarar nan a ce abin da yake ganin ya can baya ya zo ya maimaita shi yanzu.
To Shamsu, akwai 'yan wasa guda biyu da zan baka ƙarin su, wato waɗanda gobe su ma mu ɗan fashin baki kansu kafin mu shiga. Su ma matasa ne waɗanda nake ganin su ma kila za su iya taka rawa. Akwai Autan na Maiwa, akwai Aljanin Ɗan Kwairo. Dukan su 'yan dambe ne.
Eh, sosai.
To za mu duba mi a quality din su gobe, Shamsu, ya an kaje.
To.
Kafin mu duba mu gani kudu da arewa su ma suna da wasu matasa waɗanda ake sa ran cewa za su iya zama.
Haka ne. Tabbas Wallahi gaskiya ne.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon wato Hassan Niga, da ni Al'amin na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.